Jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya maka Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa Mai Zaman Kanta ta Najeriya wato ICPC a gaban kotu kan zargin shiga gidansa ba bisa ƙa'ida ba. A cikin ƙarar da ya shigar, El-Rufa'i na zargin cewa jami'an hukumar sun kutsa cikin gidansa tare da gudanar da bincike ba tare da bin ƙa'idojin doka ba. Ya kuma roƙi kotu da ta bayyana matakin a matsayin take haƙƙinsa na ɗan ƙasa, tare da neman a biya shi diyyar Naira biliyan 1 saboda abin da ya kira tauye masa mutunci da kuma haƙƙinsa na sirri. Har yanzu ICPC ba ta fitar da cikakkiyar sanarwa kan ƙarar ba a hukumance, amma ana sa ran za ta mayar da martani a gaban kotu. Lauyoyin El-Rufa'i sun ce sun nemi kotu da ta hana hukumar sake ɗaukar irin wannan mataki ba tare da izini ba, yayin da shari'ar ke gaban alƙali. Ana sa ran kotu za ta sanya ranar sauraron ƙarar domin fara duba hujjojin ɓangarori biyu. Shari'ar na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin yaƙi da cin hanci ke ƙara matsa ƙaimi kan binciken manyan jami'an gwamnati na baya da na yanzu.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya buƙaci ƙasashen duniya da su ƙara matsa lamba kan Rasha domin ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Ukraine, yayin da ake dab da cika shekaru 4 da fara mamayar. Merz ya ce bai kamata Rasha ta samu ƙarin yankuna ba, tare da zargin shugabancin Moscow da take haƙƙin bil'adama. Ya kuma jaddada cewa shugaba Vladimir Putin ba zai dakatar da yaƙin ba ko da kuwa Ukraine za ta iya miƙa wuya. A ɓangaren tallafi kuwa, Jamus ta sha alwashin ci gaba da taimakawa Ukraine, inda ta riga ta bayar da dala biliyan 40 na agajin fararen hula da kuma dala biliyan 50 na kayan yaƙi tun bayan ɓarkewar rikicin. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akalla baƙin haure 606 ne suka mutu ko suka ɓace a tekun Bahar Maliya tun farkon shekarar 2026. Rahoton ya nuna cewa wannan ne mafi muni da aka taɓa samu a farkon shekara tun bayan da International Organization for Migration ta fara tattara alƙaluma a shekarar 2014. A cewar kakakin hukumar, mutane kusan 30 sun ɓace bayan da kwale-kwalensu ya kife yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Girka a ranar Asabar. Yawancin fasinjojin ƙananan yara ne daga Sudan da Masar. Har ila yau ana ci gaba da samun kwararar baƙin haure daga Libya zuwa Turai, lamarin da ke ƙara haddasa haɗura a tsakiyar tekun. Hukumar ta yi kira ga ƙasashen yankin da su ƙara haɗin gwiwa tare da inganta ayyukan bincike da ceto domin rage asarar rayuka da kuma daƙile ayyukan masu safarar mutane. Aƙalla fararen hula 13 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu bakwai suka jikkata sakamakon harin sama da Pakistan ta kai gabashin Afghanistan, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kakakin gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ya ce adadin waɗanda suka mutu ya fi haka a hare-haren da aka kai lardin Paktika. A martaninta, Pakistan ta ce ta ɗauki matakin ne bayan zargin cewa ana kai mata hare-haren ƙunar baƙin wake daga cikin Afghanistan, zargin da gwamnatin Kabul ta musanta. Harin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wata yarjejeniyar sulhu da Saudi Arabia ta shiga tsakani, inda aka saki wasu sojojin Pakistan domin rage rikici kan iyaka. Ma'aikatan tsaron Pakistan ta yi Allah wadai da harin, tana mai cewa ya saɓa dokar ƙasa da ƙasa, tare da gayyatar jakadan Pakistan domin bayani.
Wani binciken ƙwaƙwaf da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gudanar ya gano cewa gwamnatin Najeriya ta biya mayaƙan Boko Haram miliyoyin dala a matsayin kuɗin fansar ɗaliban makarantar sakandaren Papiri da aka sace a jihar Neja cikin watan Nuwamban bara. Binciken ya ci gaba da cewa bayan maƙudan kuɗaɗen da aka biya, sai da aka saki wasu manyan kwamandojin Boko Haram guda biyu. A cewar AFP, saboda.
Da rashin ingancin hanyoyin sadarwa, an yi amfani da jirgi mai saukar ungulu wajen damƙawa kwamandan ƙungiyar Alguda maƙudan kuɗaɗe a yankin Gwoza da ke arewa maso gabashin jihar Borno, wanda ya haɗa da iyaka da Kamaru. A ranar 21 ga Nuwamban shekarar 2025 ne aka sace sama da ɗalibai da ma'aikata 300 daga makarantar St. Mary's da ke Papiri, bisa jagorancin kwamandan Boko Haram Malam Saddiƙu. Gwamnatin Najeriya ta musanta biyan kuɗin fansar, inda ta ce an kuɓutar da ɗaliban ne ta hanyar tsaurara matakan tsaro. An saki kusan ɗalibai 100 a farkon watan Disamba, sannan sauran 130 kuma aka sako su a ranar 21 ga watan Disambar bara, bayan kusan wata guda a hannun masu garkuwa da mutanen. Duk da cewa hukumomi ba su tabbatar da biyan kuɗin fansar ba, bayanan leƙen asiri sun nuna cewa hakan shi ya sa aka sako yaran. A daidai lokacin da ake ci gaba da jimamin mutuwar aƙalla mutum bakwai da ake zargin wasu 'yan bindiga da kashewa, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah ya ce su ma a ɓangaren su an kashe makiyaya aƙalla mutum biyar. Shugaban ƙungiyar Garba Abdullahi ya ce an kashe musu mutum uku a lokacin da suke dawowa daga wajen tafsiri, aka tare su aka kashe su a Barkin Ladi, sannan akwai wasu da aka kashe a ƙaramar hukumar Riyom. Mun yi wa biyu jana'iza, ɗaya kuma ba mu gan shi ba, a cewarsa. Ya yi zargin cewa rashin adalci ne yake hana ruwa gudu domin tabbatar da zaman lafiya a jihar, domin bai kamata a ce a duk lokacin da aka samu asara ba sai a ce Fulani ne za su biya diyya. Yanzu dai al'ummar ƙananan hukumomin Barkin Ladi da Riyom na jihar ta Filato na ci gaba da zaman ɗarɗar bayan hare-haren waɗanda suke da alaƙa da ƙabilanci. Tun da fari dai rahotanni na nuna cewa 'yan bindigar sun kai hari inda ake zaton aƙalla mutum bakwai ne suka mutu, yayin da wasu uku suka jikkata a harin da aka kai wa al'ummar Ratatis da ke ɗorawar Babuje a ƙaramar hukumar Barkin Ladi da ke jihar Filato. Shugaban matasan yankin Zen Kefas ya shaidawa BBC cewa an tare wasu matasa ne a ranar Asabar da aka kashe su, sannan suka samu labarin 'yan bindiga sun harbe kusan mutum 10, inda ya yi zargin cewa Fulani ne makiyaya suka kai harin. Kamar sauran jihohi masu maƙwabtaka irin su Benue da Nasarawa, jihar Filato ta daɗe tana fama da rikici mai nasaba da ƙabilanci tsakanin makiyaya, wanda akasarinsu 'yan ƙabilar Fulani ne, da kuma manoma waɗanda su kuma akasarinsu 'yan ƙananan ƙabilu ne mazauna yankin. Amurka ta fara janye sojojinta daga Siriya da suka jagoranci ƙawancen yaƙi da ƙungiyar IS, inda ake sa ran kammala aikin janye su a cikin wata guda. Wasu majiyoyi da ke da masaniya kan lamarin sun shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa tuni sojoji suka fara barin wani babban sansanin su. Dama dai sojojin na Amurka sun janye daga wasu sansanoninsu da ke Al-Tanf da ke kudu maso gabashin ƙasar da kuma Shaddadi da ke arewa gabas. Janyewar na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Siriya ta faɗaɗa ikonta zuwa yankin arewa maso gabashin ƙasar, wanda a baya sojojin Kurɗawa da ke ƙawance da Amurka ke iko da su, da kuma shigar ta dakarun cikin ƙawancen da ke yaƙi da IS. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da kafafen yaɗa labaran Siriya suka bayar da rahoton cewa an kashe jami'an tsaron ƙasar huɗu a wani hari da IS ta kai birnin Raqqa da ke arewacin ƙasar, wanda a baya-bayan nan gwamnatin ƙasar ta karɓe ikonsa daga hannun dakarun Kurɗawa.
Jam'iyyar adawa ta PDP ta sanar da kafa tawagar lauyoyi domin nazari da kuma ɗaukar matakin shari'a kan zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Zaɓen, wanda aka gudanar a ranar Asabar 21 ga Fabrairun shekarar 2026, ya gudana ne a ƙananan hukumomi shida da ke Abuja, inda jam'iyyar APC ta samu nasara a mafi yawan kujerun da aka fafata. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, PDP ta taya 'yan takararta da magoya bayanta murna kan abin da ta bayyana a matsayin rawar ganin da suka taka a zaɓen. Sai dai jam'iyyar ta ce ta lura da wasu kurakurai da kuma abin da ta kira katsalandan daga ɓangaren zartarwa, wato executive interference, wanda a cewarta ya shafi yadda aka gudanar da zaɓen. PDP ta ce tawagar lauyoyin da ta kafa za ta tattara hujjoji da rahotanni daga mazaɓu daban-daban domin tantance ko za ta shigar da ƙara a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Jam'iyyar ta kuma buƙaci magoya bayanta da su kwantar da hankula tare da bin doka da oda, tana mai cewa za ta bi hanyoyin shari'a wajen neman adalci. A ɓangaren jam'iyyar APC kuwa, ta bayyana zaɓen a matsayin wanda aka gudanar cikin gaskiya da adalci, tana mai cewa sakamakon ya nuna yadda jama'a suka amince da manufofinta a FCT. Hukumar zaɓe ta ce ta gudanar da zaɓe bisa ƙa'ida tare da yin alƙawarin ci gaba da inganta tsarin zaɓe a nan gaba. Ana sa ran kotun sauraron ƙararrakin zaɓe za ta karɓi duk wata ƙara da aka shigar a cikin wa'adin da doka ta tanada.